San fa akwai magana.
Eh, taron wayarwar da mutane kai, mun yi seminar in group gabaki ɗaya, kuma na kira wata seminar da mutanenmu na karkara akan noman mata da kuma ya za a yi mata su fara fitar da kamar abubuwan nan na gargajiya waɗanda ƙasashen duniya suke buƙata. To mun zauna da su, mun tattauna, kuma mun nuna musu hanyoyi da 'yan dabarunmu yadda za a yi su ma su yi ido.
To Hajiya, gashi sunanki ya yi abin nan a duniya, mutane da yawa duk sun san ki, kuma sunanki ya je duk inda ya kamata ya je a duniya. Ko za ki faɗa masu kallon mu da sauraron mu irin daɗin da kika ji a dalilin wannan nasara da kika samu?
To, nasarar dai ba ni kaɗai ba ce, nasara ce akan mutanen Kano, akan mutanen Najeriya. Saboda Tun muna harkar ɗari da kwabo ake ta rarrafe har Allah ya kawo matsayin mun yi ƙungiya, daga ƙungiya muka zama kamfani. Yau ga matsayin kamfaninmu inda ya zama, ba inda ba a jin amanmu a duniya. To ba abin da za mu ce wa Allah sai godiya.
Hajiya, ko za ki iya faɗa wa masu kallonmu da sauraronmu ‘ya'yanki nawa a duniya?
To ba ni da 'ya'ya da yawa, a taƙaice ma in ce maka 'yata guda ɗaya ce, ga ta Husna.
Malama Husna, wani irin daɗi kika ji lokacin da aka karrama kamfanin ya zamo shine na ɗaya a Najeriya?
Kwarai da gaske na ji daɗi, domin jin daɗin da ne baya misaltuwa. Ba abin da za mu ce wa Allah sai da mu ce mun gode.
Malama Husna, ko za ki faɗa mana matsayinki a cikin wannan kamfani na mahaifiyarki?
Ni ce darakta manaja na wannan kamfanin, kuma ina tafiyar da abubuwa daidai yadda ya kamata.
Masu kallonmu da sauraronmu, shirin Kallabi Tsakanin Rauna kuke kallo na gidan rediyon da talabijin BKD akan mita 67. Kuma a yau shirin namu yana tattaunawa ne da Hajiya Tangaran, wacce take faɗa mana faɗi tashi da ta yi a rayuwarta da kuma gwagwarmayar da ta yi har Allah Ubangiji ya sa kamfanin ta ya zama na ɗaya a cikin kamfanoni da suke cikin wannan jiha tamu ta Kano. A yanzu shirin zai ɗora. Hajiya, wace irin shawara za ki iya ba wa abokanan sana'a? Sabon shirin. A madadin wanda suka taimaka muka gabatar muku da wannan shiri, da injiniyan mu Nura Sharu da Ahmed Tage da kuma sauran jagororin wannan shiri, ni naku Awal Kwakwatawa nake cewa mu sadu da ku a shiri na gaba. Assalamu alaikum.
To bari mu ba ku guri a kawo kayan abinci ku ci, kuma sai a kawo muku wani ɗan saƙo ko? To na gode, na gode, na gode. Ran yaushe shirin yake fita ne? A Weekend ake sawa?
Eh, duk ranar Asabar ne daga ƙarfe 7 zuwa ƙarfe 8.
To Allah ya
Eh, bayan to madalla.
Kai da ganin sa ashe akwai magana. Da ganin ta ka san fa akwai magana.
Ma Tanimu.
Me yake faruwa? Juyin mulki aka yi?
Wani juyin mulki? Ana nan ana hira da Hajiya Tangara a gidan rediyo.
To ban gane, kana nufin hira ake da ita?
Aho.
Ɗauko mana rediyo, ɗauko rediyo.
Kai da ganin sa ashe akwai magana. Akwai magana da ganin ta kasan fa akwai magana.
Likita, barka da zuwa.
Yawwa, sani.
Muna fatan an zo lafiya.
Alhamdulillah. Wannan sakamakon da muka duba ne na zo miki da shi.
Muna saurara.
To ya zama dole a riƙa kiyayewa leman da zaki sha da yan tufa ne da sauransu abubuwan da za ki riƙa ci. Kuma da kin ji yunwa ya kamata a baki abinci, a baki lemo da sauransu. To in dai kiyaye haka za a samu lafiya insha Allah. Akwai sauran magana ta guda biyu. Har yanzu baki ce da ni komai ba. Na jira, na jira, har yanzu shiru.
Ina maka ƙoƙarin bugun zuciya ne, kuma ta ƙi buɗewa. Ka yi haƙuri, lokacin da ta buɗe maybe kana da rabo a ciki.
To amma ai magana ɗaya muka yi, saura ɗaya.
A'a, ni maganan ka ta ishe ni haka.
Husna.
Akwai magana. Na ce, lallai ko akwai magana. Ya fito gana, ya kallo gana. Kai da ganin sa ashe akwai magana. Da ganin ta kasan fa akwai magana. Yan kallo ku zo yau gana. Akwai magana gana. Akwai magana.
Yanzu abin da nake so in fahimta, kun gama lissafi? A'a, idan ka lissafa kawai ka ba na manaja. Ka ba na manaja sai ya bani. In ga nawa aka biyo mu balansin ko? To, na gode. Sannu malam.
Yawwa Hajiya. Sannu Hajiya. Ya aiki?
Da godiya.
Madalla.
Ya sunan ma?
Dano.
Sannu Malam Dano.
Yawwa, sannu Hajiya.
Kuku ne kai ko?
Cikakke.
Kamar wane girki da wane girki aka fi ƙwarewa?
Kin ganin Hajiya?
Ina gani.
Kalar abinci in kika ajiye naman akuya ko naman saniya duk kika da wayannan suka za su wane ne Hajiya. Kin ganin nan? In na shirya miki miyar katako.
To.
In tashi in sheƙa miki miyar langa-langa.
Langa-langa wannan na rufe?
Langa-langa na rufe.
Yanzu a ɓangaren kayan breakfast. Misali kamar kala nawa ka iya?
A'a, yo kuma Hajiya in ma ya wuce kwana 40 ne, ni zan iya.
To yanzu ni abin da nake so da kai.
To Hajiya.
Muhimmin kiran naka.
To.
Na ɗauko ka ne saboda dota ɗita.
Ai ni na ɗauka kishi kishi.
Baby kin ji?
Wannan.
Ai ni ba ni da miji, mijina ya rasu.
Allahu akbar kabira. Kwankwatsi, amma an kwankwatsa mutuwa. An kwankwatsa muku mutuwa Hajiya. Mutuwar uba ai da miji ai ba abun nan ba ne. Allah gafarta masa.
Kuma tana da larura a tare da ita. Me larurar ta kuwa? Tana da ciwon yunwa.
Ciwon yunwa.
Ciwon nan da yake buƙatar cimaka akai-akai.
To ai ku an gama. Tunda Allah ya kawo ni. Hajiya, akwai wani abokina da ya taɓa kamuwa da wannan ciwon yunwa. Na shirya miyar takarda. Kwana 6 yayi ya gama, bai kuma Kamuwa da wannan ciwon ba.
Takarda kuma?
Miyar takarda.
Sunanka da Dano.
Dano.
Kuma ka ce ka iya girki ko?
Na iya girki, 'yan mata.
To yanzu abin da nake so da kai. Ina so in rubuta maka duk abin da nake so in ci. Da safe, da rana, da daddare, da abin da nake so in sha.
To masha Allah.
Yanzu abin da nake so da kai.
To ranki da dai.
Ina so ka je ka girka min wani abin da ka iya, ka ƙure sosai a kai, ka kawo in ji. Ina so in ji test ɗin abincin ka, ka iya ko baka iya ba.
To yanzu zan fara miki da miyar kurege.
Ha?
Miyar kurege.
Mommy.
Yauwa.
An gama.
Yanzu ka je ka ɗan sarrafa ita, ya iya za ta nuna maka ko ina.
To shi
Ka je sarkin gida ya baka masauki.
To alhamdulillah.
Za ta zo ta shiga kicin ɗin kai da ita.
To alhamdulillah.
Ka san ba abin da ta iya ba. Ga kuma biki so nake in aurar da ita.
A to tun yanzu.
Ta je na mun tafi Europe da ita, ta je ta ɗebo littattafan girki.
A kai ban da ita tun da na zo.
Alhamdulillah.
Ai ba komai hajiya.
Yawwa, yawwa.
Ba hajiya.
Yawwa.
Ba komai insha Allah. Ba komai hajiya. Madalla. Bari shiga.
Dano, Dano.
To madalla.
Wato miyar takarda.
Insha Allah.
Hajiya.
Za ki ci miyar takarda.
Miyar kwano za ki ji ta.
Kai da ganin sa ashe akwai magana.
Kun san abin da ya sa na kira ku?
Da ganin ta ka san fa akwai magana.
Abin da ya sa na ce ku taru a nan zan yi magana. Dalami, Janedu, Tanimu, Idi, Rani, ku buɗe kunne ku ji me zan faɗi. Sako da oga ya bani shine zan gaya muku. Ana neman ma'aikata da za a ci kashe can supermarket. To na gan bai kamata ce kuna nan a ce an kwashe wasu daga waje ba. Shine na ba oga shawara yi zaman na, shine ya kawo magana na ce to yadda ka faɗa oga doka haka zan faɗa musu. Ya ce ya zama dole mutum yi zauna yi san cewa zai iya aiki a gida, zai iya aiki a supermarket. Don haka yanzu Dalami.
Ina gida, ina wajen hajiya.
Wajen hajiya? Ai dama na sani wajen hajiya ne kai.
To a bani.
Amma an canza ka yau.
Ni ina wajen hajiya kawai.
To kaga, Ɗanlami, kai me yasa kake haka?
To in kana can ba ka rai da rai kushe kake.
Ƙarin girma ne fa daga kurtu ka koma sajan. Easy.
Janedu, da kai ku biyu kuna can. Ka gane ko? Za ka bi su. Kuna can. Ra'ane. Waka kai na kasa ne? Kuna na wajen hajiya ko kicin ko murhu ko wanke wanke.
A'a. Rai da rai a kushe suke.
A'a. Ya kan nan haka.
Kaga akwai fuska. Gaban mu je baka san canjin da Allah ya ma.
Kai baka san dalilin da na ce kai a saka can ba, kana yi wani hushi. Kun ji dai ko? Abin da oga ya ce a gaya muku kenan. Kai, ku shiga ciki. Ku je daga kicin zuwa bayi. Daga kicin zuwa wanke wanke ku je ku duba duk abin da hajiya ta ce shi za yi. Ku kuma
Ai ƙyale.
Doka ne kamar aikin soja ya zama dole yadda an ce ma mutum haka zai yi, idan ba zai yi ba kuma ya yi tunan da kai.
Gaskiya ne. Ai bai san dawar garin ba ne. Ai kana dan gate ɗin nan ana turo ma 10 a hirin yafi.
Can ba an fiya ba.
To ya kuma ni zan tsaya kullum ya ne ta iban girki.
Zo yau gana. Akwai magana gana. Akwai magana yau gana. Haba yan kallo gana su. Ashe, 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 ashe. Ganin su ashe.
Hashim, kana da matsayi na musamman a wurina. Shi yasa nake jin daɗin hira da kai. Kana burge ni.
Haka ne, amma da a cikin kalamanki ban ji kin ce so ba. Akwai wani yanayi na ko wani abina ne wanda bai miki ba?
Amsar ita ce, na daɗe ina neman ta, amma na kasa samun ta. Dan Allah idan kana da ita ka faɗa min.
Kamar yadda kika ce ina burge ki, kuma baki sanya aka yi nake burge ki ba. To haka shi ma so ba shi da wani lokaci na shiga shi, sai dai kawai mutum ya ji ya kamu da shi.
Hashim kenan. Ina jin daɗin hira da kai. Kana burge ni da yawa. Amma lokacin hutawa na yanzu. Zan ji in huta.
Suna.
Kai da ganin sa ashe akwai magana. Ashe akwai magana. Da ganin ta kasan fa akwai magana. Ashe ashe ashe. Yan kallo ku zo yau gana ku. Akwai magana gana ku. Akwai magana. Akwai magana yau gana ku.
Allah Allah.
Haba, ɗan Liti. Sai yanzu zaka fito aiki?
Saboda Allah.
Ka fa sani nan fa ba gidan hajiya ba ne ba, wanda sai kaga dama ka ta ma waya sannan zaka.
To wahala ma ai wanda Allah ya dora shi zai ta yin ta.
A mu kana nan mu wahalallu kenan?
Na dai faɗa wahala wanda Allah ya dora shi zai ta yin ta.
To amma ai ba gurin da
kaga ina jin wani kulli taka.
Eh.
Yanzu ni dan ina can na ta hidimar biki na.
A kalanda nake gani.
Eh. Da gaske ne fa?
A yo kuma. Wannan wai wace ce wannan kuma?
Husna yar gidan Hajiya Tangaran.
Ita na da ka aura.
Wai yanzu wannan abin yin shi za a yi?
Eh?
Yi za a yi?
Gahi nan kuma?
Amma dai wannan yarinya anya ba batan kai kuwa aka yi ba? Kai.
To ko abu ta gana da kunkuna dai tana so.
Ai aka samu.
To gahi nan dai ba kuma ga yadda ku ne ba dan ba wannan bikin ba na yuyu ba ne.
Ba ka gayyace Shi wannan bikin?
sai wani da wani. A A yo
mu kar mu je.
ba ka buƙata addu'a mu kenan.
A'a addu'a ina neman addu'a ku yi addu'a. Ita ce ma mafi inganci a gurin ku.
Kwarai kuwa.
Amma ku zo guri ku ta nuna dan Madina a jikin ku ina ba taro ne na nuna dan Madina ba taro ne na nuna
Kai da ganin sa
To kai yanzu shi kenan kawai.
Wai mai
Da ganin ta kasan fa akwai magana.
Wai me ta hango a jikin bawan Allah nan?
Yan kallo ku zo yau gana.
Ba kama.
Akwai magana.
Ina jin ka kuma ina sauraron ka kuma wace irin gudunmawa kake nema a wurina?
Hajiya, duk inda na yi sai a dinga ce mun mun dace da ita. Duk waɗanda na gamu da su abokai na su dinga ce mun kai amma kun dace da ita. To kin ga kuɗi da kuɗi.
Gaskiya.
Asali da asali.
Haka ne.
Kyau da kyau. To kin ga hajiya ku ai ya dace ta so ni.
Zan maka iyakacin ƙoƙari zan same ta mu zauna.
Yawwa.
Kar ka damu. Ka tashi ka je.
Yawwa dan Allah hajiya dai a taimaka min dan Allah a taimaka ta so ni. Na maki lafiya hajiya.
To ka gaida
gida. Na baki.
Kai da ganin sa ashe akwai magana. Akwai magana. Da ganin ta kasan fa akwai magana.
Wannan ba Hashim bane?
Ai Hashim ƙararki ya kawo. Kuma ban taɓa gane Hashim ɗin nan ma yaro bane sai yau. Wai yana magana wai duk gari duk inda ya je wai ana cewa wai kun dace da juna, kyau da kyau, asali da asali, kuɗi da kuɗi. To kin ga auren irin waɗannan akwai matsala ba ƙarama ba. Saboda duk yayin da namiji ya aure ki ko ya sako wata riga yana takama shi mai arziki ne, ran da abin ya ƙare ba kuɗin zai iya sakin ki. Ko ƴaƴa nawa kuka haifa. Saboda daman yana tunanin cewar yana da kuɗi, kin ga kuɗi ne zai bashi mata, kuɗi ne zai sa a aure shi, kuɗi ne zai sa a zauna da shi dan dole ba dan soyayya ba. Kuma da ki auri Hashim wanda kin je kin ɗauko min talaka kin aura. Saboda talakan nan zai riƙe mutuncinki, zai kula da ke, ya kare miki ƙimarki. Shi isa wannan karatu ne a dunkule ya zo da shi. Ina so ki riƙe wannan a ƙwaƙwalwarki kuma ki gane halin maza.
Na ɗauka. Wai shi ɗan waye ne?
Ɗan Alhaji waye wai?
Alhaji Naira.
Naira gare su ba su da dala. Kuma kin san Annabi ya ce duk mutumin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk mutumin da ya ce shi wani ne to ba kowa bane. Ya ce kuɗi da kuɗi, kyau da kyau, asali da asali.
Babban magana.
An ce da maƙasau ba.
Kai akwai magana. Na ce
Allah mi zo
na. Ya fito gana. Ya kallo gana.
Ɗanlami kar ka ja mana faɗan da ba za mu iya da shi ba. Yanzu Ɗanlami ka rasa wacce za ka aura a garin nan sai 'yar mai kuɗi.
Duk garin nan fa uwarta ce kaɗai ta fita zakka a cikin masu kuɗi.
Umma kenan. Umma nan da ita da uwar tasu sau nawa suna zuwa ƙofar gidan nan taimaka musu. Nan fa kawai na ma da kyar ma suka shawo kai na ma na yadda.
To ani abin da ne sa nake gaya maka haka. Kana ji ko? Kar ka ɗebo mana ruwan da zai dafa mana kai.
Ba komai. Amma umma idan ba ki so abin nan sai a haƙura.
A'a.
Dan ni ba zan yi abin da ranki zai ɓaci ba.
A'a, ni ba cewa ne ba na so ba.
Amma kin gani ita ta je ta buga wannan na bikin namu. Ita ta je ta buga.
Amma an buga?
An buga, ita ta buga shi.
Shikenan. Allah ya sa haka shine ya fi mana alheri.
Amin. Amin.
Eh.
Naki kina son kallon fina-finan turawan nan. Series ɗinki wai an gama ne?
Wallahi mu wannan series ɗin wai ba na biyu.
Salamu alaikum hajiya.
Menene haka ka ɗauko
Abin da yake bani mamaki a jiya. Ta ce dama an kusa yin auren Husna ne hajiya.
Aure wani irin aure kai ba ka rabuwa da shashanci.
Allah ni na gano abin da ke ba ki gani ba. An kusa auren Husna hajiya. Dan Allah hajiya canja tasha ki kallo.
To bikin nata ake amarya ita?
A'a dan Allah canja da ki. Dan Allah canja ki.
Bari in canja.
To.
Ai magana ba da nake gaya muku nan wannan hannun na ma kalanda ce ta bikin namu. Kuma na ji daɗi ƙwarai da gaske da ma kuka Abin a baza shi a duniya.
Wani banza ne wannan?
Domin biki ne ba na ƙanana ba.
Kin san shi ne?
Biki ne na gani Ita ta nuna tana so.
Yake ambatan sunanki?
Kuma kafin ma ta shawo kaina.
Ai na same ku hotonki.
Ta turo min mutane da dama wanda nake jin kunya da wanda nake jin nauyi kafin ma an yarda in amince sannan ne. Akalla mangal ma kaɗai sawunsa 15 kafin yana rarrahi na kafin in yarda.
Wannan na a gaya
Alhaji Dahiru Mangal sawunsa 15 yana rarrahi na kafin in yarda in aure yarinya. Banda ita uwar hajiya, ita hajiya tangar uwar yarinyar. Idan ta rinka zuwa safe daban, na rana daban, na dare daban. Kai ba na bacci ba na sukuni sai da ta rarrahe ni na yadda na amince ni ce zan aure ta.
Masu kallonmu da sauraronmu, shirin Kallabi Tsakanin Rawana kuke ji kuma kuke sauraro daga gidan talabijin na BKD a kan mita 87. Kuma yau muna tattaunawa ne da Malam Ɗanlami wanda ya samu abin alkhairi zai auri Husna, wato gidan Hajiya Tangaran. Za mu koma
Kalle shi sosai.
Na'am.
Aikin da zan baku a kansa bana so ku zo min da mishkila. Duk inda yake ku je ku neme shi. In ya bar Kano ku bar Kano. Ku kawo min shi gidan nan ko a raye ko a mace.
Ai fita biki ki magana ni tula gani amma kuma kafin ta sha kai na ta sha wuya. Wato kusan ce na ji daɗi ba ƙarami ba lokacin da har ta zo ta motsa.
Kin ga baby na sha gaya miki irin wannan.
Ba ƙaramin amma ba zan iya kwatanta shi ba.
Ku je biki ku ta tana da Ba ruwan security.
Domin kusan ita ta ninka ni.
Komai yanzu rayuwa ta canja, ana son
Lallahi na lallami na ta.
Eh, ba ku san da wa za ku je ku haɗu a gurin bikin nan ba. Ba abin da ya muku zafi.
Ƙofar gidan nan namu sai da ta kwana sau uku. Na fito da safe ita nake fara gani dan dai amince.
Ita Husnan ko ita Hajiya Tangaran ɗin?
Ita Husnan. Ita kuma Hajiya Tangaran ɗin yanda take ɗin nan.
Tafi ka kawo ruwa mai
Sau biyar tana ɗora baba ta tukunya. Sau biyar tana ɗora baba ta tukunya kuma ta nemi ta dakan daddawa.
Wannan ɗora ta
Ƙarshe za mu so nuna wa masu kallonmu yadda takardar bikin take domin su gani kuma su ma su jama'a. Wannan dai shine hoton a katin gayyata na auren tsakanin Malam Ɗanlami da ita Hajiya Husna, kuma wanda yake gayyatar kowa da kowa.
A nan gidan musulunci.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.